Malam Nasir El Rufa'i ya mayar wa da tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje martani, inda ya ce ba Ganduje ne ya ce wa Buhari habu na habu ba, sai yanzu ne ya san darajar Buhari. Kuma tun da Buhari ya sauka daga mulki, kun taɓa ganin Ganduje ya je gidan Buhari? Sai yanzu da na je gidan Buhari Ganduje zai ce zai je? Kar mu cika muku da surutu. Idan kuka fara ziyartar mu a wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku yi mana subscribing kuma ku yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Ga dai magana a bakin mai ita tafi daɗi, Malam Nasir El Rufa'i, bismillah.
Na san Ganduje?
Ganduje.
Oh, ba Ganduje ba ne ya taɓa cewa Buhari habu na habu. Yanzu ne ya san Buhari, yanzu ne ya san Buhari na da muhimmanci da girma. Tun da Buhari ya bar gwamnati, sau nawa suka je neman shi, sau nawa suka kira shi suna neman shawaran abu ɗaya. Sai da suka ji na je wurin Buhari, na bar APC, na koma SDP, kuma na gaya masa kafin in bari. Ba na je wurin shi ba ne wai in ce a'a Buhari ka zo ka SDP ko ka bani dama in canza jam'iyya. Shekaru na 65, kuma ni ba yaron kowa ba ne, sai dai in ba mutum girma. Na je ne in gaya mishi jam'iyyar nan da muka yi ƙoƙarin yi, kai ka san aƙidan mu ta canza, zan barta. Kuma ina barin gidan shi kwana 2 da suka wuce na barta. Sai da na barta ne suka tuna ai Buhari ashe yana da muhimmanci. Yanzu ba Ganduje ba ne ya ce habu na habu.
To in ka faɗi
Buhari ya ta haɗa jam'iyya kuma yana son ya ɓata ta, ba shi ba ne. Yanzu ne ya san muhimmancin Buhari. Abin da ya kai su Ganduje sun ga cewa Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da wasu daga cikin mun je mun mishi gaisuwan sallah, shikenan suka ruga cikin tsakar dare, suka hana ɗan tsoho ya bacci,